Su jin tsoron mutuwa. To kuma a jin tsoron shahada ɗin nan ne ya janyo mu musulmi suka sami kansu a cikin irin wannan hali da suka sami kansu, wannan hali na walakanci da wannan al'umma ta faɗa, wadda kullum ana cewa wai da musulmi da ba musulmi wai an zama ɗaya, da kafiri da musulmi ba bambancin addini, duk ɗaya suke. Kullum ka buɗe rediyo aikin kenan, kar a nuna bambancin addini, ba bambancin addini, da kafiri da musulmi duk ɗaya ake. Kuma wai wannan magana ma har da su malam ya mana sai ga ji malam ya ce ai ma annabi ya zauna da Yahudawa, kuma ya zauna da kafirai a Makka. Haka aka ce dama duk ɗaya ne, abokanan juna ne tsakaninmu da duk ba bambancin addini, duk abu ɗaya ne, duk daidai ba, Allah ɗaya muke bauta. Wannan irin walakanci ba wani abu ne janyo ba. In ka ce mashi haba malam, da zaka keɓance malam nan ka ce haba malam, wannan magana har yana sai ce to ai ya ji tsoro ne za su kashe shi, jin tsoron za a kashe shi ne. Kuma ana nan malam ba ya mutu, malam ya aika ya ce malam ya mutu, ko an ji ko an so din za a mutu din kuma. To sai zama to in ma kai matsoracin mutuwa ne, ga maganin mutuwa. Kamar yadda wannan waƙen ɗaya daga cikin masu waƙe ya ce maganin mutuwa, lalle tabbas shahada maganin mutuwa ne. Me Allah ta'ala ya ce mana? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku kira waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu. An hana mu mu ce musu matattu, su ba su mutuwa samsam. Saboda haka in kai matsoracin mutuwa ne malam, zo kai shahada. Wannan mafita kenan, maganin mutuwa kenan. To mu wannan dan abin zan faɗi ke dangane da ainihin shahada da ma'abotanta. Saura kuma da kuma mu akan mu ya kamata ya zama muna kumajin ita shahadar kanta.